Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So ‘yan uwa, kamar yanda dai kuka sani, insha Allahu Core DAO za su yi aiki da MetaMask ne. Mu miners za a tura mana coin namu MetaMask ne. So amma fa ba wai a MetaMask ba ne za mu sai da coin ɗin. Ba za ka iya sai da coin ɗin a MetaMask haka cire kuɗin Najeriya ba, saboda MetaMask shi DEX ne, decentralized exchanger ne. Su kuma ba a iya P2P a cikinsu. Su dama for long term holding ne, in za ka yi ajiya mai dogo, mai tsayi, to shi ne sai ka sayi coin a wajen ko kuma ka saya ka kawo su. Amma dole in dai za ka yi cire kuɗinka ka sayar, sai ka yi aiki da centralized exchanges, CEX kenan, wanda su kuma su ne kamar su Binance, su Huobi, su OKX, wannan exchanges ɗin da za a yi holding, launching, holding, listing a kansu. Saboda haka yanzu ya dawo wa, na ga mutane suna ta update amma ban ga ana ta marmarin buɗe exchanges ɗin ba. Saboda haka kusan buɗe exchanges ɗin yanzu kusan dole ne a kan duk wani miner, saboda in aka turo ma MetaMask, so za ka ɗauke su ne ka kai su can exchanger ɗin ka sayar a can. Wannan MetaMask ita in za ka yi staking ne a nan ne da sauransu za ka yi. So a wannan bidiyon Allah da za mu yi yanda za ka ɗauki, za mu nuna yanda za ka ɗauki, za ka je ka shiga Satoshi application kamar yadda ni nake hasashe, wanda kuma hakan dai ina ga kaman a hasashe na dai kaman shi ne za su yi aiki. Ba wai automatic za su turo wa MetaMask ɗinka coin ɗinka ba, a'a, za su baka daman withdraw ne, kai da kanka ne za ka yi withdraw. In ka yi withdraw sai ya taho. Amma wannan duk hasashe na ne. So yanzu za mu ga yadda za mu ɗauki, za mu je mu shiga Satoshi application, mu turo coin namu zuwa MetaMask, sai mu dawo MetaMask, sai mu ɗauki coin ɗin, sai mu kai shi kasuwan crypto kamar OKX kenan, wanda idan muka kai sai mu gwada saidawa kenan. Amma za mu yi ne a misali, wanda in Allah da in ɗin ya fara ma za mu yi normal video kenan. So yanzu idan ka tashi za ka ɗauki, kana so ka kawo coin ɗin Satoshinka, kana so ka kawo shi kan wannan MetaMask, to za ka shiga receipt ɗin nan ne. A nan za ka samu wallet address naka, ko kuma gashi nan a nan za ka taɓa shi. Amma tukunna dole sai wannan naka yana kan Core, sai yana kan Core ne, sai yana kan Core kenan za ka ɗauke shi, ba na Tco ba. So amma for the purpose of wannan, to za mu ɗauka, mun yi copy, sai mu yi minimizing. Idan muka yi minimizing, sai mu tafi Satoshi app namu. In muka tafi Satoshi app, in ya buɗe, sai mu shiga me, sai mu shiga mu taɓa Core ɗin. Idan muka taɓa Core ɗin, sai mu sake taɓa, ba zan yi amfani da Core ba, ba zan yi amfani da Core ba saboda ba su fara withdraw ba. Zan yi amfani da na Bitcoin nan ne, misali ne duka. So misali mu ce mun taɓa Bitcoin, ga withdraw ko, sai mu taɓa withdraw ɗin nan. So a nan sai mu pasting wallet address namu na MetaMask da muka ɗauko. Misali da nan Core ne, sai mu ce to nawa ne muke so mu cire a 25% namu. Misali 25% naka 5 ne, sai mu ce to bari mu cire uku ko. In kuma duka muke so mu cire, za mu iya taɓa wannan all ɗin, zai cire mana duka 25% namu. Sai mu saka asset password misali. In ka sa asset password, sai ka ce withdraw Core. So kana danna wannan abun, kana danna withdraw ɗin nan, zai tura ma message guda uku, zai tura ma code guda shida ta email naka, sai ka ɗauko ka saka. In ka saka, sai ka danna withdraw. Kana danna withdraw ɗin nan, zai tattara maka duka adadin Core guda uku nan da ka saka ya kai maka MetaMask. So idan ya kai maka MetaMask, already ya kai maka MetaMask naka, Sai ka zo ka shiga kasuwanka da kake so. Bari mu shiga MEXC. Kasuwan da kake so ka je ka sayar ɗin kenan bayan coin ɗinka ya isa MetaMask. Sai ka zo ka shiga MEXC ɗin kenan. Ko MEXC ko OKX ko Huobi, duk wanda dai Allah ya sa ita kake da shi ka buɗe. To duk za ta yi, tunda dukansu za a fara trading ne a cikinsu kusan lokaci ɗaya. So bari mu ɗan jira ta buɗe. Bari mu koma OKX mu ga, saboda itan tana da wahalan. Yawwa, wannan ta fi saurin buɗewa. So ga nan Huobi OKX namu, sai ka taɓa nan wajen. Ga inda aka ce deposit, ka taɓa nan wajen da aka ce deposit ɗin nan, ka taɓa shi. Tunda ai za ka kawo abun ne wajen, sai ka ce to ga nan inda aka ce search, sai ka rubuta ko. To amma ga shi nan ma a nan na taɓa searching. So duk kawai ko ka taɓa nan ko kuma ka taɓa search ɗin, sai ka rubuta CORE in ana ka babu. Kun ga ga ko ɗin ya riga ya fito, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi zai buɗe ma nan ya ce maka select deposit network. So a nan ne ka tabbatar cewa wannan ko ɗin nan shi ka gani a network naka. Ka tabbatar cewa ko ɗin nan ne, saboda za a ga wani yana da network, yana kan network daban-daban, duk da yanzu ko yana kan iya network ɗin ko ɗinsa ne. So amma gaba za a iya ɗaura shi a misali a Bitcoin network, TRC20, BEP20 da sauransu. To sai ka tabbatar ko ɗin ka ɗauko. So in dai yana ko ɗin sai ka taɓa. Yawwa, to kun ga yanzu gashi ya buɗe mana. Gashi kun ga network namu yana kan ko ne normal. In baya kai sai ka taɓa nan wajen ka canja shi ya koma kan ko. So ga nan deposit address namu wanda za mu kwafa, za ka danna wannan copy ɗin, wannan littafin za ka danna shi. So can sama in ka ja shi ƙasa, ga nan information na withdrawal ɗin wanda zai minimum deposit ɗin, abinda za ka iya depositing daga MetaMask zuwa nan 0.00001 ko ne, wanda nake ba wa mutane shawari a turawa na farko ka gwada tura wannan, saboda in bai isa ba ma sai ka gane kuskurenka. Sannan deposit arrival 25 confirmation. Yauwa, ita blockchain ɗin za ta yi wannan yanda suke calculating ne wajen confirmation kafin block ya shiga. Sai withdrawal. So to yanzu za mu zo nan sai mu yi copy, mu danna a wajen copy ɗin nan, ga nan littafi kamar littafi guda biyu ɗan ƙarami, mu danna. Kun ga ya mana copy. So sai ka yi minimizing, sai ka dawo cikin Satoshi, wannan cikin MetaMask naka kenan. Sai mu yi haƙuri, zai ɗan ɗau lokaci wajen buɗewa. Sai ka dawo cikin MetaMask naka, sai ka yi pasting wannan wallet address ɗin kenan a ciki wajen send. Kamar dai yadda muke in za mu turawa, in za mu yi testnet. To amma yanzu wallet address ɗin ba na wani za ka karɓa ba. Za ka je ka exchange da za ka sayar ɗin ne, sai ka ɗauko address ɗin ko ɗin. Shi ya sa suka yi ta samu muka yi ta yin testnet ɗin, saboda ka san yadda za ka yi pasting wallet address na mutum, saboda ka ringa tura ma yau da gobe. Bari mu ɗan jira MetaMask ɗin saboda yana da ɗan wahalan buɗewa, sai a yi haƙuri.
A yi haƙuri saboda network ɗin MetaMask ɗin yana da ɗan nauyi, ga kuma matsalar network da muke fama da shi. Yawwa. So already ya riga ya buɗe mana. Sai mu taɓa send ɗin nan tunda za mu tura ne daga can. Wancan da muka je ɗaukowa receive muka deposit muka shiga muka ɗauko address ɗin, yanzu kuma a send ɗin nan ne. Sai mu danna nan gurin inda aka ce search address ɗin nan, sai muyi pasting. Sai muyi pasting. Yawwa, so kun ga nan sun ce mana ga wani bayani da suka yi. I have zero Core in my account to pay for transaction fee. Waye ba zai yiwu ba. So amma saboda gwaji ne, ba matsala. Yawwa, nan yana da matuƙar amfani inda aka ce add address to this book. Abin da nake yi ni ina sabawa ne. Yanzu wannan tunda Core ɗina ne da na ɗauko wallet address ɗin daga OKX. Bari in ce Core a bracket OKX. Yawwa, ma'ana Core ɗin da na ɗauko daga kasuwan OKX. Kun ga yanzu yanda na save, ga sunan ya fito Core OKX. To nan gaba in zan tura OKX ina, ba sai na je na sake kwafowa daga OKX ba, kawai zan shiga nan ne in tura. Haka in na ɗauko Core daga MEXC haka, ko kuma in mutum ne, misali abokina Sani ko Abubakar, na ɗauko address nashi na yi pasting, to sai in rubuta sunan shi Abubakar. Yanda gobe in zan tura mai coin ba sai na sake zuwa na karɓo ba. To daga nan kuma as usual sai mu shiga ga next kamar dai yanda muke yin wannan ko. In muka yi next, sai mu saka adadin Core ɗin da za mu tura a nan. Amma mu lura da wani abu a nan wajen. Za ka iya tura Core, za ka iya tura dala. Misali dala, mun canja Core ɗin zuwa dala. Za mu yi bidiyon yadda ake canja Core zuwa dala. So misali dala ne kake so ka tura. Amma yanzu tun da Core ne, bari mu yi Core ɗin kawai. Mu ce misali Core guda 5 ne za mu tura. So sai mu ce next. Insufficient fund. Daga nan dai na san kowa zai iya tunda dukanmu mun yi testnet. So in ya shiga kasuwan zai nuna maka ga abin da Core 5 za su kai, ga kuma charges ɗinka da za su caje ka. In ka amince ka saka send, shi kenan za su tura ma, su nuna ma ga adadin time ɗin da zai ɗauka. Zai nuna ma transaction ya tafi, zai nuna ma confirm. Daga nan sai ka je ka koma OKX naka, sai ka je ka sayar. Kamar yadda kuka sani, mun yi bidiyon yadda ake saida coin ɗin, Allah da za mu ɗaura shi a YouTube namu da kuma Telegram namu in Allah da. Sai mutum ya je ya sayar, sai ka cire kuɗinka zuwa bankinka in Allah yadda.